Bismillahir Rahmanir Rahim. Danna kashi na 9. To kuma yadda ya alƙawari ƙarfe 2 zo ya ɗauke ni, yana ta tsokana ta duk na saki jikina, sai dai na yi yaƙe kurum. Daga sai da ya gane haka bana cikin mood mai daɗi, kawai sai ya rabu da ni. Kamar wasa na cigaba da rayuwa wadda ta zo min da sauyi sosai. Na farko kewa da raɗaɗin tafiya yallaɓai a sannan ga tsoro da zulumin mutanen gidan nan da suka sake canza salon cizgunawarsu a kaina. Tunda aka ce yallaɓai ya sa ƙafa ya tafi, abubuwa suka canza min a cikin gidan nan. Aiki nake kamar jaka, momi kuma bata sake buɗe baki ta yi ma wani faɗa a kaina ba. Asali ma a gabanta Ani za ta ɗaga hannu ta mare ni. Ko nuna cewa ta gani ba ta yi ma. Wanzuwar yaya Usi a wuri shine ke sawa ina samun sassauci, don shi ma ba laifi ana jin shakkarsa. Amma da an ce baya guri, shikenan suna na Jakkatu. Sannan ƙarfi da yaji an saka ina shiga ɗakin Khalid gyara masa. Haka zan je ɗakin nasa in samun sa a yanayin da bana jin daɗi. Wani lokacin daga ci sai gajeren wando ko singlet babu. Haka zan masa aikin yana min wani irin kallo kamar na maita. Haka ko aiki nake a kicin ya zo ya tsaye bayana kamar maye yana kallo na, gabaki ɗaya hankali na baya kwanciya cikin gidan nan. Kar ma a ce Farida ta zo ranar ina cikin tsaka mai wuya. Abba baya zaune sai ya sati ma baya gida saboda hidimar siyasarsa. Bangaren yaya Usi ko bakin iyawarsa kulawa yake da ni. Idan wani assignment ne aka bani shine yake koyar da ni har na gane, sannan na yi da kaina yana nuna min. A hankali yau da gobe ta sa na fara sabawa da rashin yallaɓai Asad, amma kullum da daddare sai na ta dakon ko zai neme ni ta waya, amma shiru. Baki nan yana yi min nauyi in tambayi yaya Usi, kasawa nake, sai in ji kunyar kamar zai ga wani abin, shi sanya nake kasa tambayarsa. Wannan kenan. To tsakanina da Hindu yanzu sai mutuntawa. Abin yana bani mamaki yadda na ga a da kamar ta hura wuta a ta jefa ni ciki. Na san dai abu guda ne ya kawo wannan sauyi, shine rana Islamiyya abin da ya faru. Makaranta akwai discipline sosai, duk girman ka kuma ko kai dan wane ne idan baka kawo hadda ba bai hana malami ya dake ka ko ya baka punishment. Ga maza suna kallon ka a dizga ka a gaban su. Haka ce ta kasance ranar Hindu bata hadda ba, gashi malamin bai da sauƙi ko kaɗan. Shi ne zai zo na ƙarshe, daga shi sai a tashi, sai waɗanda ba su iya ba suke amfani da wannan damar suke zuwa wajena ina sake koya musu. Already dama tun a Geza na gama sura har ma da wadda za mu shigo ta, ban da matsala da haka. Kowa na neman mafita banda Hindu, girman kai ya hana ta zuwa wajena ta ce na koya mata. Har dai yan sit ɗin nasu masu ji da kansu irin ta, ni ce ne ta koya musu har suka riƙe suka tai suke ta nanatawa. Ƙarshe Mala ya shigo, Hindu na kwance bisa sai kamar marar lafiya, tsoro ne ƙarar ya bayyana tare da ita. Aka fara ansar hadda ɗaya bayan ɗaya, wanda ya ga yana da gyara ya ce ya bashi zuwa gobe ya gyara ya kawo ta. Da haka har aka kira ni naje na baya cikin jin daɗi ya ce ma 'yan class ɗin, ina alfahari da Murjanatu ƙwarai da gaske don babu mai ba da hadda irin ta, ga tajwidi tana fiddawa, ina fatan kowa ya koyi da ita. Aka yi mana kabbara har na miƙe zan tafi, na dawo na rusuna cikin biyayya na ce, ya mu'allim, ina da alfarma don Allah. Ya mai da hankalinsa kaina ya ce, wace alfarma kuma Murjanatu? Na sadda kaina na ce, Hindata Abdullahi yar uwata ce malam, tun shekaran jiya ba ta da lafiya sosai, ba ta yi haddar ba, gashi kuma ta riga da ta zo, shine na roƙa mata ai mata afuwa zuwa ranar gobe insha Allahu zan taimaka mata ta iya. Jinjin kai yana cewa, ina Hindata Abdullahi? Miƙewar tana amsawa, kallon ta yi sosai yana nazarin ta sannan ya ce, yar uwarki ta roƙar miki alfarma, don haka gobe ba zan ɗaga miki ƙafa ba idan dai har baki kawo haddan nan ba. Wani irin sanyin daɗi ta ji ta ce, na gode ya mu'allim, insha Allah zan dage. Har aka tashi duk sanda na juya sai mun haɗa ido da ita. Daga yanayin fuskar ta kaɗai na gane cewa ta ji daɗin abin da na mata matuƙa. Ko da aka tashi ina hange ta tana nema na, ni kuma na ƙara sauri na fita na samu napep na wuce gida don aiki na can na jira na. Har gaba na faɗuwa yake idan zan koma gida daga makaranta ko boko ko islamiyya saboda irin cizgunawar da nake fuskanta. Ranar ban samu kaina ba sai ana kiran sallar magrib. Na wanka ne sallah kenan sai na ji ana knocking. Ina buɗewa na ganta tsaye da kayan bacci, doguwar riga da alƙur'ani a hannunta. Ta ne kanta da babban veil. Cikin mamakin ganinta na ce, ke ce a nan? Abin da ban taɓa samu daga gare ta ba shine yau ta mai shine murmushi. Ta ce, ke da kika ce zaki koya min karatu, me na guje-guje to? Murmushi ne na ce, na ɗauka zaki ɗauki hakan matsayin laifi, shi ya sanya nake ta gujewa. Idasa shigowa ta tana kallon ɗakin na tana cewa, ai yau babu bacci har sai na iya haddan nan, in ba haka ba ba ni ba islamiyya gobe. Na rufe na da ina cewa, da ko kin saka mu'allim cewa Murjanatu ba ta da alƙawari, tunda ni ce na bashi tabbacin zaki kawo hadda gobe. Zama ta gefen gado na tana cewa, aikin ki tsaf gwanin sha'awa. Ina murmushi na ɗauko na alƙur'ani na zauna na jingina ina cewa, ai naki yafi na tsatsaf da yin kyawu. Ba mu yi musanya mana. Na zaro ido nan ina yar dariya. Mu yi karatu kin ji ko, da wuri zan tashi, aiki na yana da yawa.
Mun fara karatun na cikin nutsuwa, ina biya tana karantawa. Haka muka yi har sai da ta ji, sai da ta iya feji guda da ake binta. Sai ta godiya ta ce, "Daga yau tare za mu ringa karatu har da sauran darussan ma, please Janna." Na ce, "La me na wani please? Ba wani abu, in dai kin samu lokaci sai mu ringa yi irin wancan lokacin." Daga haka ta min sai da safe ta tafi. Ni addu'a na kwanta, amma fafur ido na babu bacci. Zuciyata ta buɗe mu wani sabon shafin tunanin Yallaɓai. Ban san har sai yaushe zuciyata za ta cire sa ba, sai dai idan ban kaɗaice ni kaɗai ba cikin tunani ba. A lissafi na yanzu satin sa 3 da tafiya, zuwa na gidan nan na kai wata guda cif. Ina son samu, in so samu ne na je gidan, amma ƙarya nake, nima na san ba za su bar ni ba a lokacin zuwa na bai yi ba. Da tunanika kala kala ɓarawo bacci ya sace ni. To tun daga wannan lokacin Hindu muka zama abokai sosai, har ɗaki na za ta same ni mu yi fira sosai don mu ware rana da za mu ringa tilawa Asabar da Lahadi da daddare. Saboda bana samun lokaci yanzu, Shukura sai ta ga dama take zuwa, kuma ba komai take yi ba. Babu Azumi kuma ta yi tafiya zuwa ƙauyen su. Daga ni sai babu uwa ne. Kamar zan mutu idan aka ce Friday ta zo. Farida da yaranta nan suke weekend ɗinsu. Kuma fa a cikin garin nan take. Ba ƙaramar wuya nake ci ba. Allah ma ya sani, shi yasa na rame sosai. Kayana duk sun min yawa. Yaya Usiran nan na ga yana ta kallo na saboda yadda ya ga duk na fige na lalace. Time ɗin na kawo ma momi gasasshen naman ta saka na gasa mata. Farida ce take cewa bayan na juya baya zan shige ciki, "Momi, wai baki lura da mutuniyarki ba? Duk ta bi ta ƙare shegiyar." Idon su ya rufe, sun mance da Usman a falon. Momin tana danna waya tana cin naman ta ce, "Tukunna ma." Murmushi Farida ta tana cewa, "Ko ke ban momi haka nake so, amma dai kin yi kamar baki san me ke faru, amma da kin yi kamar baki san me ke faruwa ba." Anisa ce ta gyaran murya, duk suka kalle ta. A siyasance ta musu nuni da Usman da ke cikin falon. Miƙewa kurin ya bar musu falon bai ce komai ba. Kicin na koma ina ta ƙoƙarin ɗora girkin dare. Ga gugan momi can ɗaki na tana jira na. Kayan sun kai kala 25. In ban gama su ba daga nan zuwa safe ba na shiga uku na. Janna a tsorace na juyo saboda ban zaci wani a nan ba, kuma daman irin wannan lokacin Khalid ke matsanta mu. Yaya Usi ne ne ajiyar zuciya na ce, "Ya Usi, kana son wani abu ne?" Lumshe idon sa kamar yadda Yallaɓai ke yi. Naga kuma sun yi wani iri, fuskar sa daure babu walwala. Cikin cunkusasshiyar muryar sa ya ce, "Me kike yi?" Na ce, "Dinner zan haɗa, kuskus ce da miyar kaza, sai salad da zan yanka. Yallaɓai Khalid kuma ya ce yana son ne masa wainar fulawa." Rintsa idon sa yana kallo na, ya duba agogon kicin ɗin ya ce, "Kin ci abincin rana?" Na girgiza kaina ina sadda kaina ƙasa. Ya sake cewa, "Kin yi sallar magriba?" Na ce, "So nake na ɗora sai na je ne." Ran saɓace ce, "A je ki fito nan." Ido na a warwaje na ce, "Yallaɓai, momi za ta yi faɗa idan ban girka ba." Wani kallo ya min ya ce, "Umarnin momi ya fi nawa kenan?" Na ce umarnin ta ya fi nawa kenan saboda ita take biyan ki? Na rufe bakina kamar zan kuka na ce, "Na rantse da Allah a'a yaya Usi, ka yi haƙuri." Hanya ya nuna min ya ce, "To zo ki wuce mu je." Na je komai jikina a mugun sanye na fito gaba, ya sanya ni har ɗaki na, ya tsaya wurin miro yana kallo na ya ce, "Na je ne sallah." Toilet na shiga, na zo na yi ta duk yana cikin ɗakin, hankali na duk a tashe yake. Na sallame ko addu'a ban ba, na ga ya ɗauko min wata jika cikin ɗakin wadda ke cikin ɗaki, ya buɗe wardrobe ɗina ya ɗauko kaya babu adadi yana ta zuba. Ido na a waje nake kallon sa har ya gama sawa sannan dube shi. "Ki biyo ni, saura kuma ki min gaddama." Ya waje a guje na bisa. Bayan na rufe ɗaki na ɗauko ƴar wayata da kullum sai na duba ko zan sami kiran Yallaɓai Asad. A falo muka karo da Khalid, ya min wata fusga yana cewa, "Gidan uban wa zaki? Ina wainar da na ce ki min?" Sai dai ya ji an kai ma hannunsa bugu daga fuskar da ya min. Yaya Usi ne kuma ya haka. Idansa kamar wuta yake nuna sa da yatsa, cikin kakkausan murya ya ce, "Kar ka sake taɓa ta, ita ba a shararriya bace ba irin ka. Waina kuma ba za ta yi ba, ai ba jakar ku bace ba." Ya nuna min hanya ya ce, "Zo ki wuce mu je." Farida ta yi saurin tashi tana shan gaban sa ce, "Ina za ka kai ta Usman? Ai nan shine dolanta tunda ta fito neman kuɗi. Kuma dole ta yi aiki kamar jaka tunda kuɗi take so. Ko a banza za ta same su. Kar ki ga min magana, ki kama kanki, nan gidanmu ne. Ki je ki wannan iko a gidan mijinki amma ba nan ba. Akan me za ku ringa azabtar da yarinya eh? Me ta tsare muku? Me ta tsare ku da shi? To ba abin da ya dame ki da inda zan kai ta. Matsaban waje." Sororo take bin sa tana nuna kanta za ta yi magana mami ta ce, "Farida, zo ki wuce, zo ki wuce ciki." Har ta fara magana ta ce, "Mami, ya zaki na ce ki zo ki wuce ko?" A fusace ta ɓangaren momin Khalid ya ce ina zaro min idanunsa, "Wuce ki je ki min abin da na sanya ki ko in kakkarya ki a nan wajen." Idan yaya Usi ya jajjawur, jijiya ta fito masa akan sosai, ya ce masa, "Ba za ta yi ba, ni na ce ba za ta yi ba. In ka isa kai wani ne a gidan don Allah ka tursasa ta yi. Kai ne kake gaya magana? Zan ci ubanka in ga kuma abin da zai faru."
Da sauri Momi ta taso ta shiga tsakanin ranta a mugun ɓace, cike da tsawa ta ce, Khalid, shiga hankalinka na ce ko? Da Usman ɗin zaka yi faɗa kamar wani abokinka? Cike da bala'i ya ce, eh, da shi zan yi. Ki ƙyale in ci uban san ɓaɓɓalla shi in ga abin da za a yi. Ba kai ba, ko ita bata isa taɓa fatar jikina ba da sunan duka ba. Don Allah kai da ita idan kun haihu bismillah. Wannan tashin hankalinta ne sanya ni kuka, ba abin da jikina yake ban da rawa kamar mazari. Fuskar Momi kamar aiko mata da saƙon mutuwa, bata tanka musu, bata tanka ma Usman ɗin ba. Ta figi hannun Khalid ta ce, wuce ka bar nan wajen, in har ni ma ni na haife ka. Kamar kububuwa haka ya bar falon. Ta juyo tana kallo, ta juyo da kallonta a kansa. Suna ma juna wani irin kallo kamar za su cinye juna. Sannan ta ce, idan baka son jawo ma kanka tashin hankali, ka aje wannan jikar ka bar wajen nan. Janna aiki ta zo kuma dole ta yi aiki a gidan nan tunda ni nake biyan ta, ba kyauta take min ba. Idan kuma so kake ta bar gidan nan, shikenan, ka ɗauke ta ku fita ka gani. Ta juya za ta bar wurin ya ce, ke a za ki kore ta a gidan nan? Idan a baya kin kori wasu, ita wannan baki isa ba. Kuma aiki za ta dawo ta ci gaba da yi kamar yadda ta faro shi, amma ba irin wannan ba da kuke saka ta kamar baiwar ku ba. Wannan karan duk makircin ki ƙarya kike yi. Janna za ta dawo daren, amma sai ta huta sannan. Ya dube ni ya ce, tashi ke kuma. Dole na tashi ina jan majina na bisa har compound. Motar sai buɗe yana kallo na. Shiga. Kuka na ya sake dawowa sabo, na haɗe hannu alamun roƙo da magiya ina cewa, yaya Usi, ka taimaki rayuwata don Allah, kai haƙuri in koma. Ba zan so wani rikici ya ɓarke a gidan nan saboda ni ba. Ban zo na ruguza muku zaman lafiya ba, don Allah. Please, ya ishe ni, don Allah ki shiga mota na ce. Shigar ne gaba ya buɗe bayan na aje jikata sannan ya rufe. Bai shigo ba na ji ya tsaya yana waya. Duk abin da ya faru yake sanar da Abba wanda ya kai sati 2 baya garin. Ko kaɗan abin da ya faru bai min daɗi ba. Allah ya ga zuciyata, bana nufin kowa, bana nufin kawo rikici a cikin gidan nasu. Wannan kenan. A yanzu ne lokacin da ya dace na ɗauki mummunan mataki akan waɗannan yaran. Daman shirin da na ba yana nufin abin baya min ciwo ba ne ba, na bari abin ya zo irin wannan matakin ne. Don haka ku dukan ku ban ce wani yayi yunƙurin yin wani abu ba sai abin da na baku oda. Ku sanya idanunku daga kansa har sanda zai dawo da ita. Kuma ko ma ina zai kai ta. Yadda uwarsu ta bar gidan nan, haihata haihata, su ma sai sun bar sa har abadan abidina. Uban da suke takama da shi har suke izgilanci, suke min abin da suka ga dama. Na rantse da wanda ya busa raina sai na raba su da shi. Wata dariya Khalid da Farida suka yana cewa, yanzu nake jin ki uwata mai ƙaunata. Wannan shine abin da ya dace ki, mu kuma za mu zauna dakon jiran umarnin ki. Farida ta ce, Momi, hankalina ba zai kwanta muddin baki haɗa da wannan jakai yarinyar ba. Tsanar da nake mata zai iya sa ni na sanya a kashe shegiya. Murmushi Momi ta ce, yaro da yaro ne, in kika kashe ta aka gano ki, ke ma kashe ki za a yi. Tunda na ce ku saurare ni kawai ku jira lokaci. Ban so ta bar gidan nan ba, ban lashe ta ba. Tunda na ɗora idona akan ta, ban da wani buri sai ganin na lashe zumarta. Kyawun ta kaɗai ya isa ya ji hankalin duk wani lafiyayyen namiji a kanta. Khalid, ka rufe min baki mara kunya kawai, ko da wasa kan na sake jin wannan magana a bakin ku. Tashi ku je, na gama magana da ku. Wannan kenan. A ƙarfe 9 muka iso wani gida mai kyau, babban gate ne aka buɗe mana muka shiga ciki. Tashin ginin ya mana sallama. Da yadda nake cikin ruɗani bai hana ni ganin tsananin kyan ginin ba. Fuska duk hawaye sun bushe na kalle sa, harara ta yana cewa, a koke kawai, ke komi naki na kuka ne. Na sadda kaina kurin ban ce masa komai ba. Buɗewa ya fito ya zagayo ya buɗe mu. Kallon sa kurin nake da mamaki, sometimes ina mamakin wasu abubuwa daga gare sa. Malama, fito da Allah, karki cinye da kallo. Fitowar ne ya zaga ya ɗauki jikata da ke baya, sannan na bisa baya ina taiba gidan da ya ɗauki hankali na haka. Fitilu ne ta ko'ina, kuma akwai bene can sama gidan tsaki. Gidan gaskiya babu ƙarya. Ya haɗu iya haɗuwa. Bin sa ne ta yi har muka ratsa cikin babban falon inda muka yi sallama. Wata farar mata ce da yara guda biyu, mace da namiji, sai kuma mai gidan shi ma yana nan. Kallo guda ne masa na ga fuskar Yallaɓai Asad a jikin tashi. Mamaki sosai ya kama ni yayin da nan da nan matar nan da yaran suka fara murnar ganin mu. Ko in ce ganin yaya Usi, saboda ni ba su san ni ba. Usi dan mama, kai ne da daren nan haka? Sannan ku ƙara sonan yan mata ki zauna. Mata ta faɗa cikin sanda. Na isa na zauna gefen ta ina gaida ta. Lafiya lau yan mata. Usi, na ka samu kyakkyawa haka? Yaran duk sun baibaye shi suna masa surutu, baban su ne musu magana sannan suka tashi. Cikin ladabi na gaida shi ma ya amsa mu cikin faram faram, suna ta jan yaya Usi da tsokana. Anti, baƙuwa na ka miki, za ta miki kwana 2, sunanta Janna. Tana ta dariya ta ce, masha Allah, suna mai daɗi. Ba komai Usin mama. Ta tashi ta wuce kicin don kawo musu wani abu. Ya dubi yayan nashi ya ce ƙasa ƙasa, yaya, ita ce ajiyar bros fa. Zaro ido ya ce, da gaske Usi? Murmushi yana cewa, wallahi ko yaya. Ya ka ganta? Duk a munafurce suke magana. Murmushi ya ce, Shege nan ya iya gane, ya iya gane gane har ya gano wannan tsaleliyar haka. Amma me labari? Na sa akwai dalilin kawo ta nan. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.